قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallon wannan shiri mai albarka a gidan wannan TV mai albarka na Wisal Hausa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri naku mai albarka mai farin jini, shirin Buwaya Alkur'ani mai girma, shirin da ke karantar da ku, ya lurantar da ku, ya ilmantar da ku ga abin da ya shafi wannan littafi namu mai girma, littafin Alkur'ani, da kuma irin wanda wannan Ƙur'ani ya zamo gagari badau tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshensa. Kamar kullum a tare da ni muna gabatar da wannan shiri tare ɗaya daga cikin manyan malaman Alkur'ani da muke da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Dr. Sani Abdullahi Jos, wanda malami ne a Jami'ar Usman Danfodiyo mallakar jihar Sokoto, da kuma shine shugaban alƙalan musabaka ta Najeriya. Malam, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum.
Masu kallo, idan ba ku manta ba, shirinmu da ya gabata ya ɗauko wata magana mai muhimmanci, musamman halin da al'umma take ciki a yau, shine abin da ya shahi almajiranci. Mun san irin yadda ake suka wannan addini namu a wannan ƙasa akan wannan lamari na almajiranci. Mun ji bayani game da menene alaƙar shi wannan almajirancin da karatun Alƙur'ani mai girma, cewa dole ne duk mai karatun Alƙur'ani sai ya zama almajiri kamar yadda ake cewa, sannan kuma da hanyoyin da ya kamata shugabanni su taimaka wurin magance wannan matsala ta almajiranci. Malam ya muna bayani akan ingantattun hanyoyi da ya kamata a bi wurin magancewa. Abin da zan so in tambayi malam shine irin yadda ake jingina ma Alƙur'ani abubuwa da yawa. Misali, za ka ga cewa mutane da yawa duk wanda ke neman wani abu sai ya koma wurin wani almajirin Alƙur'ani. Mai neman haihuwa ta je wurin almajirin Alƙur'ani mai girma. Hatta ma abin takaici, hatta da ɓarayi za su ke ce su nemo sa'a, ma'ana cibbace-cibbace a Alƙur'ani. Malam, menene alaƙar Alƙur'ani ko kuma karatun Alƙur'ani ko har da Alƙur'ani mai girma da tsibbu?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar dai da muka riga muka sani, Alƙur'ani littafi ne na shari'a. Littafi ne da Allah ta'ala ya saukar da shi da gaskiya. Allah yana cewa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Yana cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira.
Na'am.
Da haka wannan Alqur'ani littafi ne na shari'a. Allah ya saukar da shi don shari'a, kuma Allah ta'ala ya shiryar da bayansa da wannan littafi.
Na'am.
To da haka duk wani abu da ke ga wannan littafi abu ne na gaskiya. Duk wani abu da ka gan shi ya tabbata ga wannan littafi, to alkhairi na tare da shi. Amma duk wani abu na sharri da duk wani abu wanda ya saba ma Allah ko abin da zai haɗa shirka da Allah, kaga wannan bai yiwu a ce Alƙur'ani ya zo da shi.
Na'am.
Domin Alƙur'ani shine littafin tauhidi. Allah ya ce sad wal qur'ani dhikr bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Hakanan har can ƙarshe gaba inda yake cewa qalu aja'ala menene aja'ala al-alihata ilahan wahida. A wata yana cewa alif lam ra kitab tilka ayatul kitabil Hakim akana lin-nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas wa bashiril ladhina amanu. Har ƙarshe dai inda Allah yake cewa inna rabbakumullahu alladhi la ilaha illa huwa Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu.
Na'am. Na'am.
To da kaga Qur'ani da ya ƙunshi wannan, ya ƙunshi irin su ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim.
Na'am. Na'am.
Ya ƙunshi faɗin Allah wala tatta la tatta wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahidun.
Na'am.
Haka ne ya ƙunshi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun.
Na'am. Na'am.
Kaga littafi da ya ƙunshi wannan bai hada, bai yiwuwa ya zama na cewa kuma an hada da shi an yi shirka.
Na'am.
Kaga kenan duk inda mutane suka samo shirka, kaga sun samo ta ne ta wata hanya sai aka laƙa ma Alƙur'ani.
Na'am.
Sun samo shirkan nan ta hanyar jahilci sai aka laƙa shi da Alƙur'ani.
Na'am.
Haka nan waɗanda ke amfani da damar, misali a ce roƙon mutum ya ba da ɗa.
Mm.
Kaga ba mai iya ba da ɗa, tunda mutum inda zai iya ba da ɗa da sai ya ƙara wa kanshi lafiya. Sai ya zama na shekarun da kake kaiwa na tsufa, to maimakon sabon ɗa da zaka bayar, sabon ɗan nan da zaka bayar da nishaɗi da zaka bayar tare da shi, sai kai wa kanka reserve ɗin nishaɗin.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Ya zama na kawa kanka reserve ɗin nishaɗi da zaka samu nishaɗi na saurayi nan ta sama da shekara 1000.
Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am.
Duk lokacin da wannan shekarun naka suka tsufa, ka zama na ka tsufa ka yi rauni, sai ka ɗauko ɗaya ka sabunta.
Sai ka sabunta.
To amma mutum baya iya wa kansa haka, kaga ya san bai iya ba da jariri.
Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am.
To don haka kenan shi wanda ke bayar, wanda ake roƙa ya ba da jariri, ya san bai iya ba da jariri.
Mm. Na'am.
Shi wanda ke roƙa wani ya sani, wani kuma bai sani ba.
Mm.
Saboda jahilci shi wa mutane kakatu.
Na'am.
Mutane suna da aƙidar cewa mai Alƙur'ani na Allah ne, yana kusa da Allah.
Mm. Mm.
Kaga wannan kuma magana ce mai kyau.
Ƙwarai.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ahlina minan nasi ahlul qur'an hum ahlullahi wa khassatu.
Na'am.
To da haka kaga wannan yana da kyau mu san cewa ma'abota Alƙur'ani makusanta ne ga Allah, suna da daraja a gurin Allah.
Mm. Mm.
To amma mu ɗauka cewa wai abin da Allah ke yi su ma suna iyawa. Mu ɗauka cewa ma'abocin Alƙur'ani saboda kasancewarsa yana lazamtar Alƙur'ani lailan wa naharan yana iya baka ɗa, ko yana iya baka arziki, ko yana iya tunkuɗe maka wani abu wanda ba mai iya tunkuɗe maka sai Allah.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan duka hanya ce ta shirka.
Ƙwarai.
To amma mutane su saboda jahilci sai su ɗauka cewa haka ne. Kuma galibi za ka samu mutane tadarruji suke yi.
Mm.
Tun ana ɗaukan ka cewa ka taya mu addu'a, ka roƙa mana Allah.
Mm.
Kaga wannan la ba'asa bihi.
Mm.
Daga ka roƙa mana Allah sai a samu taƙaddumi.
Ƙwarai.
Sai a zo a ce to kama ba mu kaza, kaman shi ke bayarwa, kaman Allah ya riga ya fawwala masa al'amari kawai yayi duk abin da yayi.
Mm. Na'am. Mm. Eh.
To kaga nan mutane ke da jahilci.
Na'am.
To mutane idan suka jahilci haka shikenan sai su dinga amfani da wannan dama.
Mm.
To shi kuma malami in ba Allah ba ne ya shiryar da shi, ya ga cewa mutane sun zo masa suna neman kaza a gurinsa, an ɗauka cewa ai yana da matsayi, sai shaiɗan ya daɗa ingiza shi ya ce kaga dai ai ba ƙarami kake ba, ai matsayin ka babba ne, har mutane sun ɗauka kana iya ba da ɗa, duk wanda ke biɗar ɗa zai zo gurinka, duk wanda ke neman wani arziki zai zo gurinka, da haka kenan matsayin ka ba kaɗan ba ne.
Na'am. Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
To daga nan sai shaiɗan ya shige shi ya dinga tunzura shi, kuma sai ya so mutane su ci gaba da ɗaukansa a wannan matsayi, har ma su ɗauke shi ma fiye da ma inda suke ɗauka.
Mm. Mm.
To duk harkoki da kake gani na shirka, ga wasu maganganu da ake har a kai ga wasu mutane ma ana cewa su ne Allah, duk daga haka aka fara.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Subhanallah.
Idan mutum bai ji tsoron Allah ba, shaiɗan ya shige shi, to shikenan sai a ta tafiya.
Mm. Mm.
Wani kuma sai ɗauka hanya ce a yi ta samun alheri. Don haka duk wanda ya zo ya ce ka bashi ɗa zai zo maka da alheri, kai kuma kuɗin nan shi kake nema, kai ka san baka iya ba da ɗa, to wannan kuɗin ya zo ya kawo maka su buƙata ta biya.
Mm. Ƙwarai. Eh. Ƙwarai kuwa. Mm.
To da haka da haka sai ka ga sun halakar da mutane da yawa, sun halakar da kansu.
Na'am. Na'am.
Kaga uwa uba kamar yadda ka ce, a ce wai ɓarawo wanda zai tafi ya yi sata, ya je ya ci dukiyar wani, gashi malamin nan yana karanta Alƙur'ani fa.
Eh. Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Mm.
Allah na cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum.
Wato. Mm. Mm.
Ka gani yana karanta wannan, yana jin abin da Allah ke faɗa game da cin dukiyar mutane ba tare da hakki ba.
Mm.
Amma wannan su zo wai sana'ar su kenan su tafi su ƙwace dukiyar mutane. Ba ma ƙwace dukiyar mutane kawai wasu ke ba, hatta da kashe mutane.
Ƙwarai kuwa.
A kashe mutum a ƙwace dukiyarsa, a zo gurinka kuma a ce ka ba da sa'ar da za a je da ita a kashe mutum a ƙwace dukiyarsa, kuma a ce wai wannan sa'a tana da alaƙa da Alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Alƙur'ani.
Ka duba gani.
Mm.
Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan aw wa idza wanene wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha.
Mm.
Sai Allah ya ce qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha.
Subhanallah. Fasha. Na'am.
Allah bai umarni da alfasha.
Mm.
Kaga duk abin da ya shafi alfasha, duk abin da ya shafi mummunan aiki, Allah bai umarni da shi.
Mm.
Allah ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi.
Na'am. Mm. Mm.
Kaga.
Gani Allah na umarni da adalci wal ihsani da kyautatawa, wa ita'i zil qurba da wai baiwa ma'abocin kusanci, wa yanha anil fahsha'i, yana hani daga alfasha, wal munkari, aw yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, da kuma al baghi, zalunci.
Mm. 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 Wal munkar. Mm. Mm.
To ubangijin da yake hani daga waɗannan abu, ta ya za a ce wai da alƙur'aninsa da ya saukar na shari'a da shi ne za a ƙuƙƙulla a ba mutum sa'a da zai tafi ya fashi lafiya lau, ya tafi ya kashe mutane lafiya lau?
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kaga kenan bai da alaka da alƙur'ani. To a nan idan bai da alaka da alƙur'ani, ta ina suka samo shi?
Mm.
Kaga wannan ga tabbas sun samo shi ne daga tazyinin shaiɗan.
Na'am.
Shaidanu ke zayyana musu, su ƙawata musu, su nuna musu ku yi kaza, ku yi kaza da alƙur'ani, sai su kawo musu wasu abubuwa, sai su shigar da alƙur'ani ciki, shikenan sai a nuna maka kamar da alƙur'ani aka.
Mm. Na'am. Ƙwarai.
Amma haƙiƙatul amri harka ce ta shaidanu.
Mm.
Shaidanu sai ke nuna musu yanda suke tsara sihiri, da yanda suke haɗa makirce-makirce, da yanda za a cutar da mutum ta hanyar sihiri.
Na'am. Mm.
To ta haka suke har haɗa waɗannan abubuwan. Ba abin mamaki ba ne su haɗa da ayoyin alƙur'ani.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Idan aka ɗauki ayar alƙur'ani aka sa ta cikin maganganu na shirka, kaga ba bai ta zama alƙur'ani ba, an riga an yi amfani da daman wancan abin da ake buƙata, alƙur'anin an shigo da shi ciki.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
To galibi yawwa an kara da shi ne kawai.
Ƙwarai kuwa, kawai karewa ce. Mm.
To galibi abin da suke kenan.
Ƙwarai kuwa.
To da haka gaskiya irin wannan abu ƙarara bai da alaƙa da alƙur'ani.
Mm. Na'am.
Duk wanda ka ga wai yana yi ya ce a ce wai masanin alƙur'ani ne ko a'a da alƙur'ani yake haɗawa, to duk ƙarya ne gaskiya.
Mm. Mm.
Ba da ko da ya haɗa da alƙur'anin, to shaidanu suke shigowa sai ya haɗa da su.
Na'am. Mm. Na'am.
Akwai aikin da yake wa shaidanu, akwai ɗa'a da yake ma shaidanu, to sai su haɗa da shi sai su gudanar da wannan al'amari.
Mm. Mm.
Wallahu a'lam.
Wato malam, abin ya yi munin da har za a baka Ƙur'ani a rubuta a tai a sa cikin najasa.
Mm. Eh. Eh, subhanallah.
Mace a bata sa cikin jikinta ko wani abu mai kama da wannan.
Mm. Mm.
Malam, ko yana da alaƙa da rashin aikin yin su masu karatun Alƙur'ani?
Eh, lalle bai iya rasa nasaba da wannan.
Na'am.
Saboda idan mutum ya zama na bai da aikin yi, kana karantar da yara, iyaye ba sa baka komai.
Mm.
Wanda kaga mun san dama ɗabi'a karatun Alƙur'ani kenan.
Na'am.
Mutum ya karantar da Alƙur'ani ba a bashi komai.
Mm.
Gashi har yanzu ana fama ko makarantu, in kaga makarantar Alƙur'ani kuɗin ta bai taka kara ya karya ba, amma ba a biya.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Amma makarantar boko za ga kuɗin duk yawan shi dole sai an biya.
Mm. Mm.
To sai ya zama ga malamin Alƙur'ani shi gashi a zaune.
Na'am.
Shi gwamnati ba albashi ta yanke masa ba.
Mm.
Shi iyayen da yake koyar da 'ya'yansu ba su ɗauke shi da wata ƙima ba.
Na'am.
Ɗan kuɗin Laraba da ake sawa ₦10, ₦5, ₦30 ba biya ake ba.
Mm. Mm.
To da haka kuma yana da buƙata. Malami na da iyali, yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa, yana da buƙatunsa a matsayinsa na ɗan adam.
Mm. Na mutum, ƙwarai kuwa.
Bai da harkar da zai gudanar da wannan al'amari.
Mm.
To sai ya zamana idan gashi bai da wannan harka, su mutane ba za su zo su taimaka masa ba saboda harkar da yake yi na karatu da yake yi lailan wa naharan, ba za a zo a kyautata masa ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma abin da suke buƙata idan mutum na da ɗa sai a ce malam gashi muna so mu samu ɗa, sai a kawo masa kuɗi.
Mm.
Sai ga cewa to kaga wannan harka ita tafi jawo kuɗi. Idan ya ce to fa bai ba da ɗa, kaga kaucewa za a yi.
Mm. Ƙwarai.
To kaga wannan yana daga ciki gaskiya matuƙar muna so mu taimaki Alƙur'ani, kuma matuƙar muna so mu taimaki waɗannan makaranta Alƙur'ani, kuma matuƙar muna so mu tsira da aƙidar mu ingantacciya, to dole sai mun kyautata musu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Idan muka kyautata musu, malamin Alƙur'ani mu san cewa ɗan adam ne kamar mu.
Mm.
In bai da aiki mu ga cewa wane irin aiki muke iya sama masa.
Ƙwarai kuwa.
Idan ma ya wannan ya bai da wani lokacinsa ya ƙare a kan yara, abin da ya fi dacewa a yanka masa salari.
Mm.
In gwamnati ba ta yi, mu da muke zaune tare da mu, mu da yake koyar mana da 'ya'ya, ya kamata a ce mu mu yanke, kai wane duk wata in ka ɗauki wata ka kawo ₦1,000, kai wane 2,000, kai wane 3,000, gwargwadon matsayin mutum.
Mm. 'Ya'ya. Mm. Mm. Mm.
Sai ka ga ana iya tara abin da za a bai wa malami wanda zai yi larurarsa kuma hankalinsa a kwance, kuma ya ɗauki ya daɗa ba da lokacinsa gurin karantar da waɗannan yara.
Mm. Na'am. Mm.
To amma kaga matuƙar abu ya ci gaba da tafiya haka, to kaga yana daga cikin sababi, shine babban sababin da Ummul aba'isan da ya jawo irin waɗannan matsaloli.
Mm. Na'am. To malam, matsalar da aka samu, akwai masu fatawar cewa mai karanta da Alƙur'ani baya halatta a shi wani goro ko wani abin nan.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Akwai masu ganin cewa haramun ne duk wanda ya karanta da Alƙur'ani ya anshi kuɗi ko albashi ko wani.
Eh. Eh. To wannan haƙiƙa ba wai fatawa ba ce ta malamai ingantattu.
Me za ka ce game da haka? Na'am.
Su ma in ba a bashi ba, misali idan aka ce ba za a yanka masa salari ba, to wane irin tanadi aka masa?
Mm. Gaskiya.
Wane irin tanadi muka masa?
Mm.
Ka gani malami ne yana karantar da yara.
Mm.
Ban masa tanadin abin da zai ci ba.
Na'am.
Ban masa tanadin inda zai zauna ba.
Na'am.
Ban masa tanadin inda zai buƙatar da larurarsa ta yau da kullum ba.
Na'am.
In kuma mun ce ba za a bashi salari ba sai dai ya ci da kansa da sana'a, ba mu sama masa sana'ar ba.
Mm.
To ya muke so ya yi?
Ƙwarai kuwa. Mm.
Ka Kaga don haka in ko ba mu sama malami sana'a ba, ban masa wani abu ba, kaga dole mu yanke albashin bashi. Sannan kuma albashi ai daga gwamnati galibi yake zuwa. Idan daga gwamnati yake zuwa, idan a ce ga mai karantar da Turanci yana da albashi, mai karantar da lissafi yana da albashi, mai sharan titi yana da albashi, ya za a ce malamin Alkur'ani bai da albashi?
Ƙwarai kuwa.
Ka gani? Don haka wancan magana da suke faɗa magana ce wacce ta shafi shi malami a karan kansa. Malami idan yana da wadatuwa, Allah ya wadatar da shi, bai da buƙatar wani abu, to kaga bai buƙatar ya karɓi wani abu idan ya wadatu. Sannan kuma ko da ya bai wadatun ba, duk abin da za a bashi kada ya ɗauka wai an biya shi ne aikin da yake.
Karatun Alƙur'ani da
Domin karantar da Alkur'ani da yake da karatun Alkur'ani da yake, ba mai biyan shi sai Allah.
Sai Allah, ƙwarai.
To kaga sai ya ɗauka duk wannan abu da aka bashi wani ihsani ne, amma ba wai an biya shi ba ne game da abin da yake karantarwa. To wannan shine abin da ake so ma kowane malami ya wannan sa a zuciyar shi. Idan Allah ya wadatar da kai, baka buƙatar komai, to ka tsaya kai karantarwa ka lillahi, baka buƙatar komai. Idan baka da waccan hanya, to lalle wajibi ne ga gwamnati, domin yana daga cikin fardu kifaya, yana daga cikin wajibin gwamnati talakawanta su yi karatun Alkur'ani.
Ƙwarai kuwa.
To idan malamin da zai karanta da Alkur'ani ba yanke masa salari ba, ba a damu da shi ba, an ce a shi bai buƙatar salari, sai mai sharar titi ke buƙatar salari, malamin Alkur'ani bai buƙatar salari sai mai karanta da lissafi ko Turanci, to kaga ba a taimaki Alkur'ani ba. To da haka gaskiya masu wannan fahimta mummunar fahimta ce. Wannan mummunar fahimta ce a kiyasance. Wannan fahimtar ba ta yi ba sam sam a kiyasance, kuma ba ta nuna mun ba mu Alkur'ani muhimmanci ba sam sam.
Sannan akwai kilan malam, zaka iya tuna hadisin wasu wa'anda suka je suka yi ruqiya da suratul Fatiha, aka bashi dabbobi, har manzo Allah ya ce a raba da shi.
Yawwa, to ka gani, kaga wannan Qur'ani ya karanta kuma an bashi, kuma manzo Allah ya ce yayi.
Kaga ai Ƙwarai kuwa.
To kaga nan suke wannan, kaga wannan ya nuna cewa la ba'asa ka karantar da Alqur'ani ko ka yi wa mutum tofi da Alqur'ani ya baka wani abu ka karɓa, kaga la ba'asa, tun daga babban misali aka hadisin wannan jin hadisin ko wani hadisi na Abu Dawud wanda ya rawaito cewa, ina jin ko Ubay bin Ka'ab ne, cewa ya zo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wani yaro daga cikin waɗanda nake karantarwa da Alkur'ani ya bani kyautar kibiya ne nake ji.
Ƙwarai kuwa.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to in kana so Allah ya maka mayar maka da shi wani abu a cikin wuta ko warwaro ko wani abu, to ka anshi wannan kyauta. To kaga wannan ba salari ba ne, kyauta ce. Kuma kyautar nan daga wanda kake karantarwa Alkur'ani. An gane? Sannan kuma shi ma wannan ɗin malama sun ce idan abu ne wanda kana da buƙata gare shi, la ba'asa. Misali malami yana da buƙatar abin da zai ci, bayi da hanyar da zai samu abu sai ta hanyar waɗanda yake karantarwa, to la ba'asa in sun kama sa, wallahu a'lam. Na'am.
Na'am, to malam, na san masu saurare da kallon mu za su je wani abu cikin zuciyarsu cewa Allah subhanahu ta'ala daga cikin abubuwan da yake na mu'jizar da Alkur'ani shine cewa ya saukar da Alkur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. To ta wace hanya, idan ba a wa'annan su dabar da Alkur'ani, ta wace hanya ce ingantacciya za a iya zamowa a yi amfani da cewa kalmar shifa da Allah ya amfani da ita cikin Alkur'ani? Ya za a yi Qur'ani ya zamo waraka ga mutane?
Na'am. To hakika Alqur'ani waraka ne kamar yadda Allah ya faɗa. Kaga Allah ya faɗi gaskiya, wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa qawluhu al-haqq wa lahu al-mulku. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Kaga Allah gaskiya ne, gaskiya maganarsa gaskiya ce, kuma Allah yana faɗin gaskiya. Don haka Allah ya ce wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukarwa cikin Alqur'ani abin da yake shifa'un, waraka, wa rahmatun lil mu'minina, da jin kai ga mu'minai. Amma bai ƙara ma azzalimai komai sai asara. Haka na wata ayar Allah yana cewa walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi. Sai Allah ya ce qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Dan haka shi ga mu'minai hudan shiriya ne, wa shifa'un kuma waraka. An gane ko? Wal huwa alladhina amanu hudan wa shifa alladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Waɗanda ko ba su yi imani ba, to a kunnuwansu akwai matoshiya. Sannan kuma huwa alaihim ama, gare su kuma yana makanta. Mahallin shahid, Alqur'ani kamar yadda Allah ya faɗa waɗannan ayoyi biyu, waraka ne ga muminai. Don haka ya Alqur'ani yake waraka ga muminai? Alqur'ani yana zamantowa waraka idan an yi amfani da shi ta hanyar da Allah ya faɗa. Karanta Alqur'ani waraka ne.
Saboda me? Saboda Alqur'ani ambato ne na Allah. Allah na cewa sad wal qur'ani dhikri, Alqur'ani ma abocin ambato. Kaga Alqur'ani ambato ne na Allah. A wata ayar Allah na cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Kaga da ambatan Allah zukata ke samun nutsuwa. To da haka kaga wannan ya nuna mana karatun Alqur'ani yana warkar da zuciya daga fitun damuwa, yana warkar da zuciya daga wasu fargaba, yana warkar da zuciya daga duk wasu cututtuka na zuciya. Karanta shi kawai yana warkar maka da zuciya. An gane ko? Sannan kakan karanta Alqur'ani ga marar lafiya ya samu lafiya, kaman hadisin da ka kama mana. Kaga mutane ne suka zo, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, tafiya ta kama su, suka zo wani gari, sai suka nemi mutanen garin su sauke, suka ki sauke su. Suka yi, suka yi, suka yi, mutanen garin suka ki sauke su. Sai suka fita can wajen gari, suka je suka samu wani wuri suka yi sansani. Suna nan sai Allah ya kaddari kunama ta harbi sarkin wannan gari. Sai kunama ta harbe shi, suka nema masa magani suka rasa, gashi cikin dare. Sai nan suka yi shawara suka ce to ai ko ga ku da baki a wajen gari, me zai hana mu tafi mu tambaye su wala Allah suna da wani magani da suka sani na wannan al'amari. Sai ko suka tafi suka same su. Suka je, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce lallai yana da maganinta, amma fa ba zai yadda ya musu ba sai in sun mashi alkawarin kaza garke na awaki. Suka ce sun masa alkawari. Aka tafi, ya zo ya karanta masa Fatiha. Fatiha ya karanta masa. Ya karanta masa kuma Allah ya warkar da shi. Kaga da Allah ya warkar da shi sai ya dawo ya ce to ina alkawari? Suka ce ga alkawarin da muka maka. Suka kawo masa. Za su raba, suka ce ba za mu taɓa komai ba sai mun kai gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ina nawa kaso. Kaga wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu da Ya har ma ya ce da shi wa ma yudrika annaha ruqya, me ya sanar da kai cewa Fatiha nan ruqya ce?
Ya tabbatar da su.
Kaga wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi wa Al-Hasan da Husaini tofi. Ummul Mu'minin radiyallahu anha ta kasance lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake rashin lafiyarsa na ajali, takan tofa masa wannan qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq hannunsa, sai ta shafa masa. To kenan kaga daga cikin abin da ake samun waraka da Alqur'ani shine a karanta shi, a tofa shi. Kaga tofa shi na ruqya, kaga wannan yana daga cikin abin da ke samun waraka. Saboda ya halatta tofi da Alqur'ani yana warkarwa ta hanyoyi da dama. Hakanan Alqur'ani yana warkar da mu daga matsalolin aljanu ba kaɗan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taj'alu buyutakum maqabir, inna shaytana yafirru min albayt alladhi tuqra'u fi suratul baqara. Kaga shaydan arcewa yake, tserewa yake daga gidan da ake karanta suratul baqara. Kaga kenan ashe muna da kyakkyawar garkuwa ga gidajenmu idan muka karanta suratul baqara. Kaga mun samu waraka. Mun samu waraka, ba ma waraka ba, garkuwa da ake cewa rigakafi ta yafi magani. To wannan rigakafin shi kake samu idan kana karanta Alqur'ani a gidanka, to kana masa garkuwa daga shedan, daga dukkan wasu cututtuka da suke ta sanadiyar shedan. To da kaga wannan. Haka nan ayatul kursi. Ayatul kursi kamar da zuwa hadisin Abu Huraira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi gadin hatsi. Yana zaune sai ga wani dattijo ya zo yana ɗiban hatsi, wani bawan Allah. Sai carab ya cafke hannunsa. Ce ya aka yi? Ya ce da Allah buƙaci ne, buƙata ce ta kawo ni, don haka da Allah ka yi ƙyale, ka yi min haƙuri, ka yafe min, ba zan sake ba. Ya ce to shikenan, kar ka sake dawo. Ya tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Hurairah, ya kuka yi da baƙonka na jiya? Ya ce a ya Rasulullahi, kamar kana wurin. Kaga dai saboda sai ya ce kaji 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 yanda muka yi da shi, amma da ƙarshe ya ce da ni ba zai sake dawa ba. Ya ce to zai ku sake dawa. Shikenan Abu Hurairah ya ce tunda kuma manzo Allah ya ce zai dawo, ya tabbata zai dawo. Yana can yana jira ku, sai ga bawan Allah ya taho da abin ɗibansa, yana ɗiba ya sake riƙe hannun caraf. Ya ce yau kan sai na kai ka gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da Allah kai haƙuri, ba zan sake ba, wannan shine na ƙarshe. Ce to wannan shine na ƙarshe, kai alƙawari? Ya ce alƙawari. Ce to sai ya ƙyale shi. Sai suka sake haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya sake tambaye shi ya kuka yi da bakonka na je? Ya ce ya Rasulullah, kaji kaji. Ya ce to kuma sai ya sake dawa. Sai Abu Hurairah ya ɗau ɗamarar ya wannan karan kan in ya dawo babu abin da zai hana shi bai kai shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can ko ana nan sai gashi ya sake dawa, saboda manzo Allah dama bai ƙarya. Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya ba da labari ga abu ya auku, ya sake bayarwa, ya auku, ya sake faɗa ko ya.
Sai gashi ya zo. Ya fara ɗiba, ya riƙe hannun shi, ya ce yau kan ba abin da zai hana ban kai ka gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yayi magiyar duniyar nan, Abu Hurairah ya ce ai bai san abu, bai sani ba, bai san haka ba, sai ya kai shi ga manzon Allah sallallahu alaihi. Da dai ya ga lalle Abu Hurairah ba zai ƙyale shi ba, sai ce in ko da za ka yadda, in kai min alkawarin za ka ƙyale ni, ni ko zan gaya maka abin da in ka karanta shi da safe har ka kai yamma babu shaiɗanin da zai kusance ka. Idan ka karanta shi da yamma har ka wayi gari babu shaiɗanin da zai kusance ka. Ya ce in ka yarda za ka sake ni zan gaya maka wannan. Ya ce to na yi maka, na yarda zan sake ka. Ya ce to kaga Ayatul Kursi, idan ka karanta ta da safe babu shaiɗanin da zai kusance ka haka kai maraice. Idan karanta ta da maraice babu shaiɗanin da zai kusance ka har ka wayi gari.
Na'am.
To don haka ya ce to don haka sake ni, alkawarin mu yayi.
Na'am.
Na cika maka alkawari, kai ma ka cika mu. Ya ce to shikenan, sai sake shi. Sai ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kuka yi da baƙonka? Sai ya ce ya Rasulullahi, kaji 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 kaji, na matsa na tsaya da gaske sai na kawo shi gurinka. To amma kaji irin abin da ya ce min, ya min alkawarin zai gaya min abin da na karanta babu shaiɗanin da zai kusance ni. To ni kuma kwaɗayin haka ya sa ni ce to na masa alkawari in ya gaya min zan sake shi. Ya gaya min, ni kuma na sake shi. Yanzu Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, ya maka gaskiya a wannan al'amari amma maƙaryaci.
Na'am.
Ya ce ko ka san da ba kuke ta wannan muhawara 'yan kwana 3? Ya ce ya Rasulullahi ba sai da ya ce ai shaiɗan ne, shaiɗan ne yake ta zuwa maka kuke ta wannan muhawara da shi.
Na'am.
Dan haka kaga mahallin shahid, shaiɗan ya ce da shi ga abin da in ka karanta ba wani shaiɗanin da zai kusance ka.
Na'am.
Kuma annabi ya tabbatar. Kaga mu abin da ya sa muka tabbatar da maganar saboda tabbatarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa,
Da ce ruwaya su ce da shedan da sai ta ƙare a maganar shedan.
Ƙwarai kuwa.
To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar.
Ya tabbatar da abin.
To nan ya zama na cewa abu ne tabbatacce.
Na'am.
To da haka kenan kaga irin su Ayatul Kursi suna daga cikin abin da idan mutum ya karanta su to haƙiƙa babu wani abu da zai kusance shi na shedan.
Na'am. Na'am.
To ire-iren waɗannan suna da yawa wanda Alƙur'ani waraka ne ta irin wannan hanya.
Na'am.
Ka karanta shi ka samu nutsuwa a zuciyarka.
Na'am.
Ka karanta shi ka samu duk wasu damuwoyi da ke zuciyarka su ɗauke.
Na'am.
Ka karanta shi ka samu gaɓoɓinka su samu lafiya.
Na'am.
Hakanan ka samu damuwa ka karanta shi ga inda ke maka, inda ke cuta, inda ke maka wannan ciwo a jikinka, nan ma ka samu waraka.
Na'am. Na'am.
Wani ya karanta maka ya tofa maka ka samu waraka.
Na'am.
To za ka ga Alƙur'ani duk waɗannan hanyoyi ana amfani da su ta waraka ga Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
To waɗannan su ne hanyoyi da suke ingantattu ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alaihi
Akwai daga cikin sahabbai an samu wasu sun rangwanta cewa a ɗaura Alƙur'ani, a rubuta a laya a ɗaura, sai ya zama shi ma garkuwa.
Na'am. Na'am. To malam, ka ɗauko babban magana. Kahin ci gaba da wannan magana, masu kallon mu ka kumanta muna tattaunawa ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan fanni na Alƙur'ani mai girma, Malam Dr. Sani Abdullahi Jos, kuma a wannan shiri naku mai albarka na Buwa Alƙur'ani. Ku ɗan jira mu ja mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa ga wani babban abu da malam ya ɗauko akan layu ga Alƙur'ani.